أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عبد الله بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. صلاة تعرفنا بها إياه. To, wacce ce? ‘Yan uwa, ahalullahi, ahalul khairi, mahalarta wannan guri mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, kafin shiga maudu'i na, kasancewar ni ne mai jawabi na farko, ina ganin dacewar in ƙara jan hankalinmu bisa cewa manufar zamanmu nan gabaki ɗaya mun haɗu ne don girmama annabi, ta'aziman li rasulillah, litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Ruhi na wannan taro yana gudana ne akan girmama annabi. Duk saƙon da za a miƙa shi ga na waje, wanda ike nan yanzu shine da hujja, hujjar Allah ta fi ƙarfi a kansa, wanda ka halarci gurin da za a gabatar da wannan taro, za a ambaci sunansa, za a girmama shi, kuma dama taron an yi ne don girmama shi. To abinda nake so in ja hankalinmu a kai shine daga farkon taro zuwa sanda za a shafa fatiha a tashi, mu kiyaye malazumci ƙa'idojin zama idan za a ambaci annabi, mu kiyaye alfarmar shugaba. Yadda kake jin ana cewa la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, da kuma faɗin Allah da yake cewa innal ladzina yaghudduna aswatahum inda rasulillah, mai jan geza daga sanda aka faɗe ta har izuwa ranar da za ta sha alkiyama. Don haka idan an lura, duk wani maudu'i da za a tattauna a nan yana magana ne akan wannan nukuda, yana magana ne akan zahira ta bayyana ta'azimi ga janabin manzon Allah, domin Allah ya yi shi don haka. Dukkan musulmi mu kiyaye cewa, mu gane cewa da Allah ya halice shi sai yanke wa kowa hujja. Sai yanke wa bayi hujja, hujjar da yanke wa kowa.
Gyara ta.
A ci gaba. Abinda za mu lura da shi shine daga sanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya nufi ya bayyanar da zatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko da wannan za a yi amfani ne ko ita wannan ba za ta yi ba gaskiya. Wacce ce ta
Wanda ita ce ta masallaci.
A cire wannan?
Wannan ta masallaci kwanan a cigaba da ita, maimakon wannan ana yi tana Inda za ta fitar.
A za mu lura da cewa tun muradin Ubangiji tabaraka wa ta'ala da bayyanar da zatin annabi, to sai ya nufi yanke wa kowa hujja, ya kafa hujja, ya gaya wa kowa da mai hankali, duk mai hankali zai gane cewa ga abin da Allah yake nufi. Kaga tun shirin farko sai ya nuna da ya halice shi, sai ya ɗauki suna, sai ya ba shi sunan da iko kowanne daraja.
Ci gaba, ci gaba ci.
Da ya ba shi wannan suna, sai ya zamanto
Shi ba ku.
Abin da yake nufi ƙa'ida ce wacce ya ɗabbaƙa ta a kan zatinsa mai alfarma. Ya ambaci shugabanmu da suna Muhammadu, ya ambace shi da suna Muhammadu. Ma'anan Muhammadu shine wanda idan aka soma yabansa babu wani sakan guda ɗaya da zai harba ba za a yi wannan yaban ba, tun daga ran da aka fara har ran da za ta sha alkiyama. Shi sa ma kai tsaye sai ce da mu inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce Allah Maɗaukakin sarki Rabbul Izzati wal Jalal yana yin salati ga annabi, mala'ikunsa gaba ɗaya suna yi wa annabi salati. To wani masani daga cikin auliya'u yake cewa kaga daga nan ya nuna kenan ba za a taɓa yin sakan ɗaya ba ambaci manzan Allah ba, tunda Allah ya ce ya nema salati, mala'iku su nema salati, ya ce to ba wani sakan ɗaya tak da zai gilma sunan manzan Allah bai watsu a cikin kaunu ba. To kaga ɗaya kenan. Sai Ubangiji ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, sallu alaihi, ku yi masalati. Malam su sahabbai fa larabawa ne, sun san me Allah yake, sun san ƙarfin zancen Allah. Da mu ne bai bayi iya zancen kawai za mu ji mu shiru. Malam suka zo suka samu sayyidul wujudi, suka tambaye shi kaifa nusalli alaika. To ga babban zance ya zo, fadar Allah Rabbul Izzati wal Jalal ya ce ga wani abu yana yi shi kansa, mala'ikunsa dukkaninsu ba wanda bai ambata sunanka, ya ce mu ma mai ma salati, kaifa nusalli alaika, ya za mu ma salati. Da sayyidul wujud ya sunkuyar da kansa yana tunanin, yana munajati da Allah, sai da suka ce da mun sani ba mai tambayar nan ba, saboda tsawon lokaci ina magana da Ubangiji malam. Allah ya ce ka gaya musu idan za a yi ma salati, shi wannan salatin da na ce ina yi ma mala'iku ma su ne ma, ni wanda nake yi maka ya fi ƙarfin mahaluki ya san shi, kuma ainihin salatin kama babu iko sai ni ne na sanye ma salati. Da aka ka gaya musu idan suna so su yi ma salati, abu ɗaya za su yi, su gaya min ni kuma ma su gaya mun, su ce in ji sun kira sunana, Su ce in zo in maka salati. To ɗan duk wanda ya faɗi haka, ni kaina shi kansa ma salati 10 zan masa, saboda ladan na ji ya faɗi sunana, ya faɗi sunanka, ya haɗa mu. Saboda a cikin martabobinsa, kar mu manta, ya ce da mu waje altuka zikiran min zikiri. Kai kanka ya Rasulallah, ana faɗa sunanka to an faɗi sunana. Kuma gashi kai ba Allah ba ne, ba ɗan Allah ba ne, kai bawan Allah ne. Ubudiyya ce wacce ta shigi juna har ta rikida ta koma siyada. To Ubangiji ne ji yake gaya mana wannan akan haƙƙinsa, yake mana shimfiɗa akan yadda ya kamata mu gan shi. To shikenan, a cikin tsarinsa da ikonsa ya nufi zai aiko annabi, ya nufi zai aiko shi inda ya ga dama. Waɗannan martabobin da ta lasafta mana, kuma ya gaya mana cewa e bayyana a gaban kuma ba za ku iya ɗauka ba, zan bar shi a fadata, ko dai ku taimaka salati. Sai ce a zai fito da shi duniya kowa ya gan shi, zai fito da shi ya bayyana shi, wannan zatin nasa ya zo, ma'ana zai aiko shi zuwa ga talikai. To yaya aiken ya kasance? Shi sa wallahi yan uwa, lallai lokaci muke da shi ƙayyadajje a doron ƙasa. To tun da lokacinmu ƙayyadajje ne, ko da lokacinmu muɗulaƙi ne, ba ranar da za mu mutu. Duban irin tsarin da Allah ya ajiye wannan annabin namu, ya kamata mu san matakin da za mu ɗauka don fuskantar yadda Allah yake so a fuskanci shi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala wajen zuwan annabi sai fa yake so ya nuna wa duniya zuwan annabi fa ba ƙaramin abu ba ne. Zuwansa muntahan magana kenan. A wasu taruka da aka shayi a nan, na bayar da misalai, na ba da misalai kan bambancin zancen Ubangiji da wani zance daban. Ubangiji tabaraka wa ta'ala in ya faɗa abu, to wannan abun in dai lisanul hadratul ilahiyyati ya furci da wannan abun, to gaskiyar magana fi sabilillahi, ka je ƙarshen gano wannan nukuda ta wannan abun, wallahi ba za ka iya ba, ba za ka iya ba. Ko da sau ɗaya ne tallin tal Allah ya faɗi wannan abun, ba za ka iya musayara da wannan abun ba. Misalin da na bayar kuwa shine, misalai suna da yawa, amma babban misali da zai fi fitowa fili a idan mutane, kaga Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin bayyana wa mutane ayoyi na halittarsa, ai kaga cewa yake yi, afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila as-samai kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sutihat. To kowane ɗaya daga nan, al-ibl ka duba khalqu, as-sama'u Allah ya ce a duba rafu, wa ila samai kayfa rufi'at. Rafu sama'i malam babban magana ce, tunda Allah ya ce ya daga rufin sama, kalmar rafu da Allah ya amfani da ita, yaushe dan adam zai gano rafu'un da aka yi wa sama?
Ɗan adam ba zai iya ganewa ba. Nisan sama ya fi ƙarfin wani makhaluki ya gan shi. A ce zo ka nuna mana sama ta ɗaya, wannan har a tashi alƙiyama ba ɗan adam ɗin da zai ga sama kawai saboda tsananin nisa. Amma duk nisanta ina cikin rufi'at ɗin, wa ila sama'i kaifa rufi'at. Wanda ya taɓa ganin sama a nan duniya mutum ɗaya ne, shine Annabi Muhammad. Ranar da ya je Isra'i, ya ce da suka hau buraka suna tafiya, sun fara tafiya a sama'ud duniya, ya ce kawai sai ga su a sama ta ɗaya. Da za ka taɓa, za ka nufi ma ka taɓa ta, shugabai Allah ya sa ya faɗi haka ne don ya nuna mana ƙarfin mu'jizarsu. Yace da za ka yi haka, da zan yi haka ma zan taɓa jikin sama ta ɗaya. To wannan ranar kawai aka taɓa ganin sama ta ɗaya. Shikenan Ubangiji daga wannan magana shikenan ya rabu da zancen sama. To mu kuwa da zai aiko annabi, Rabbul Izzati, sai bisa al'adarsa idan zai aiko annabi sai ya waro wasu mutane, saboda ɗan adam tashin hankalin da yake jikinsa ba ɗan ƙarami ba ne. Ya zaro mutane kamar misali mutanen Madiyana, sai ya aika musu annabi Shu'aib. Nassan kuma ya ce wa ila Madiyana akhahum Shu'aiban. Sai ya faɗa haka. Kamar Adawa sai ya jawo ya fito da su, sai ya ce wa ila Adin akhahum Hudan. Ya fito da Samudawa ya ce wa ila Samuda akhahum Salihah. To shi kenan da ya tashi zai aiko annabi Muhammad. Malam, in ka koma gida yanzu ka ɗauki mas'alar aiko annabi kurin da zuwansa, su wani irin salo ne Allah bai yi ba, salo na bayanin ya aiko annabi. Sai ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum, ga wani babban manzo nan ya zo muku daga jihar kanku. Sai idawo yana cewa huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan, aiko manzan Allah. A wani gurin sai ita tafi yana cewa ya ahlal kitab. Ka san fa su ahlul kitabu akwai annabinsu, ma'abota littafi su ne mutanen Annabi Musa da Annabi Isa. Amma da Ubangiji ya tashi sai ke cewa ya ahlal kitab qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kaseeran mimma kuntum tukhfuna min alkitab wa ya'fu an kaseer. Bai haƙura da nan ba sai ce qad ja'akum minallahi, qad ja'akum minallahi nurun. Ah, to dazu fa cewa in qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kaseeran mimma kuntum tukuna min alkitab wa ya'fu an kaseer. Sai kuma ya dawo yana cewa kad ku ɗauka iya nan ya tsaya, qad ja'akum minallahi nurun. Bayan shi rasuluna ne, annabi na ne shi, to kuma sannan nuru ne kuma can kuma sai ka ya canja kuma ya dawo ina cewa qad ja'akum al-haqqu min rabbikum, ga al-haqqu nan ya zo. Can kuma sai dawo qad ja'akum burhanun min rabbikum, yanzu sunansa burhan. To can kuma sai kuma ma idawo yana bayani cewa wa ma arsalnaka. To shine gabar duk da idin ga fadar wa'ancan siffofi na ban mamaki, Sai kuma ya dawo yana cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ban aiko ka ba ya Rasulullah. Wannan jama'a, wannan aya ya kamata da kyau mu sa ta a gaban idonmu, mu sa ta a gaban idonmu. Kuma alal aƙalli in so samu ne ta zama taken wannan majalisin namu na yau. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wannan shine wasu daga mazaje suke cewa irin waɗannan ayoyin su ake kira da almashahidul aliya, fagagen manzan Allah waɗanda gaskiya kowa sai dai ya sa idansa ya gani ya ce alhamdulillah ya ja da baya, amma aiki sai Allah ya ce wa ma arsalnaka, da na dinga faɗa zuwanka in ce kai ne kaza, kai ne kaza, kai ne kaza, tsarin zuwanka siffa kaza, tsarin zuwanka siffa kaza. Yace to duk abin da nake nufi kawai shine wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ban aiko ka ba ya Rasulullah sai dan zuwanka ya zama rahama ne ga talikai duka. Yanzu can ana cewa an aiko wa mumunai an ba su manzan Allah, sai Allah ya ce ku mumunai akwai manzilar da na zaɓe ku da ita, amma ainihin zuwan wannan annabi ina da sila da kowane makhluki a doron ƙasa, mutum ko aljan, ƙwayar zarra, duk wata zarra da take duniya zuwan manzan Allah yana da alaƙa da ita. To amma wata irin haisiya ce da ba za a gane ba, ba za a gane ba. Na gaya wa 'yan uwa cewa da Allah mu lura da wannan nukuɗata ta ƙarshe da zan faɗa. Farko da Allah zai aiko shi, ai kaga cewa i wa anzir ashiratakal aqrabina, kayi wa ahalin gidanka ya Rasulullah makusanta, ka fara kiransu zuwa ga Allah. Abin sha'awa sai dulujudu sai yi wannan, ya fara kiran Banu Hashim da Banu Muttalib, ya kira su zuwa ga Allah. Shikenan sai Allah ya ce da shi, tunda kayi wannan umarnin da na saka, to abin da nake so litun zira ummul qura wa man haula, ka kirawo ummul qura cikin gari duka da kewaye, ka kira su. Manzo Allah yayi wannan ko? Yayi wannan, ya kira gabas da yamma, kudu da arewa a cikin garin da yake, dai ya kira su. To sai kuma Ubangiji ya ce da shi, wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. To yanzu tambayar, yayi wannan ko bai yi ba? Manzo Allah yayi, amma ta ina yi wannan aiki? Yadda ikira kowane mutum kafatan linnasi bashiran wa nazira. To in ka gano wani abu, to wani abu ba za ka gane ba. Sannan kuma ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya ce tabarakal ladzi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira. Yadda ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, sannan kuma ya ce liyakuna lil alamin nazira. To dan haka 'yan uwa, a ƙarshe shugaba sallallahu alaihi wasallam, wato Allah yana nuna mana cewa ya aiko mana shine don ya zama mana Wato iksiru sa'ada shine dutsen guga arziki, maɓuɓɓuga arzikin duniya da lahira. Idan mun riƙe shi, to duk abin da muke nema zai samu. Idan mun riƙe shi mun bi shi, shi sa Allah ya ce wa in tudi'uhu tahtadu, idan kun bi shi za ku shirya. Allah ka ba mu ikon biyayya ga manzo Allah. Allah ka sa mu riƙe lamarin annabi zahir wal batin. Allah ka sa mu bi shi ta inda kake so a bi shi. Allah ka sa mu san shi gwargwadon yadda kake so a san shi. Allah ka sa mu riko da halayensa da ɗabi'o'insa, zahirinmu da baɗininmu. Ina roƙon Ubangiji ya sa yadda aka fara taron nan lafiya, Allah ya sa a gama shi lafiya. Khalifa, Allah ya jaddada masa rahama, Allah ka jaddada masa rahama. Wannan ɗan uwa namu Alhaji Anwar da ya riƙe wannan ahadi yake gudanar da wannan wato taro da'iman wa abada, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa ƙwarin gwiwa. Allah ya sa a farkon taron nan da ƙarshen taron nan mu yi shi kuma mu sami yardar Allah, mu sami yardar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum.